Ban taɓa irin alfahari da a ce ni ɗan arewa ba ne kaman wannan ranan, saboda kaga yadda aka ɗauki 'yan arewa a Najeriya kamar mu ba mu san komai ba, ba mu da ilimi, amma a yau wanda duk kuɗinka baka isa ka ga King Charles ba, duk in ba wai su suka neme ka ba, ba za ka. Sunana Ahmad Muhammad, ni asali na ɗan Maiduguri ne, amma yanzu ina zaune a ƙasar Birtaniya. Ni na tsinci kaina ne a wani yanayi tun lokacin Boko Haram. Wani ya ɗauke ni ya kai ni ƙasar Birtaniya ina shekara 14. Kuma a can dai kawai ya bar ni ba uwa ba uba ba dangi ba kowa. Sai da na yi wajen sati na 2 ina kawai a titi ba wanda zan iya tambayi wani taimako ko wani abu. Har Allah ya sa wani da ya gani ya kai ni wurin 'yan sanda.
Ya ƙungiyarka?
Ƙungiyata, ina da ƙungiya ana ce mata U versus U. Kuma dalilin abin da ya sa na ƙirƙiri wannan ƙungiyar, a yau ƙungiyar nan ta fi mu shekara 5 a ƙasar Birtaniya, wanda ina taimakawa yara Turawa, 'yan gudun hijira, manya, da kuma ina samarwa da mutane aiki, irin dai canzawa yara irin mindset ɗinsu da su zama abin da Bature yake cewa good citizen. Kuma abin da ya sa na ƙirƙiri wannan ƙungiyar shine na yi wata irin rayuwa ce wanda ni ma kaina ban san cewa a yau zan ma zauna a nan ina wannan magana ba. Na yi akwai jarabtar da Allah ya ɗora ni, wanda a lokacin da nake nan ƙasar Birtaniya da aka ɗauke ni, gwamnatin ƙasar za su taimaka min, suka kai ni wani family ana ce masa foster family. To kaga su Christian ne, ni kuma musulmi ne. Na yi rayuwa da su wajen shekara 4, amma alhamdulillah matan da na ɗauka matsayin uwa ita ta fara kai ni ma masallaci a nan ƙasar Birtaniya. To kaga ƙasa ne wanda su komai akwai ƙa'ida, dole sai kana da takardun zaman ƙasa. To rashin samun wannan passport ɗin da wuri har aka bani scholarship ma na kasa yin scholarship, ina bugawa da Arsenal, na ƙara na ta hana ni ci gaba da ƙwallon da nake har karatu. To lokacin su kuma Birtaniya idan ka kai shekara 18, zaman kanka kake yi, irin za ka yi ka kula da kanka komai da komai. To a lokacin kuma bana aiki, bana samun kuɗi. To irin wannan yanayin zai iya sama ka je ka yi ta abubuwan da bai kamata ba. Amma alhamdulillah, to ni kullum cikin addu'a nake, kuma akwai mutanen da ba musulmai ba ma, tunda kaga na yi secondary school a wurin, na yi duka jarabawa na kuma na ci duka jarabawa na a wannan lokacin. Na je college kuma na kasa ci gaba da college ina saboda ban samu passport ɗin Birtaniya ba. To wannan abin ya wahalar da ni har ya kai da wani yanayin da na gani duniyan gaba ɗaya ma ta ishe ni, saboda ni ba Najeriya nake zuwa ba, ban san inda iyayena suke ba a wannan lokacin. Har ya sa na shiga yanayin da kawai irin abin da mutum yake cewa you just gave up on life, in terms of baka san me zai faru gobe ba, baka da wani plan na future ɗinka. To haka dai na ta tafiya saman wajen shekara 4 ina ta jira, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne. Na yi watan it wasn't easy. Abin da ya janyo hankali na, watan ka san ita rayuwa kamar musulmi an ce Allah yakan ɗora ka, Allah ba zai ɗora ka akan abin da ya fi ƙarfin ka ba. To ni irin taimakon da aka min, saboda in na ga yaran da suke zuwa daga Sudan, Afghanistan, Syria, Iran, ƙasashe daban-daban suke biyowa ta ruwa, za ka ga wasu sun zo ƙasan duk da akwai irin taimakon da ake bayarwa, sai ka ga wasu ƙarshe sun shiga prison, wasu an kashe su saboda ba aikin yi, suna abubuwan da bai kamata ba a ƙasan. To ni kuma da na duba na ce to menene bambancin tsakanina da su, me ya taimake ni da ya sa har Allah bai sa na irin wannan rayuwan ba? Shine ni da kaina ina so in taimakawa kaina, saboda to a nan U versus U, na ƙirƙiri U versus U saboda duk yanda mutum zai so ya taimaka ma, ya kamata a ce kai ma kana so ka taimaka wa kanka. Kuma na ga cewa ba ni na kawo kaina inda nake ba, wasu ne sai suka taimaka min. To shi yasa ni duka abubuwan da zaka ga na yi, ina irin lura da wane yanayi matasa ke ciki, wane yanayi ne mutanen gari ke ciki. Duk yanda zan yi in ba da gudunmawa na ina yi. To na ga cewa tun a can na iya Turai, ina yi har ya sa shi King Charles na yanzu.
Na ƙasar Birtaniya ya sa aka neme ni, ya ce wannan wane yaro ne wanda yake irin ba da gudunmawa haka a nan ƙasar Birtaniya. Aka neme ni muka gana da shi. A cikin maganan da muke yake ce min wai ni ɗan ina ne, na ce ni ɗan Najeriya ne. Ya ce Najeriya ma ina, na ce ni ɗan Arewa ne. Sai ya ce min wai I know, irin na sani kenan. Sai nake mamaki ya aka yi ka sani? Sai ya ce wai ai saboda 'yan Arewa ku daban kuke, kuna da gaskiya, kuna da riƙon amana, kuma kuna da son taimakawa mutane. To ka gani ban taɓa irin alfahari da a ce ni ɗan Arewa ba ne kaman wannan ranan, saboda ka ga yadda aka ɗauki 'yan Arewa a Najeriya kamar mu ba mu san komai ba, ba mu da ilimi. Amma a yau wanda duk kuɗinka ba ka isa ka ga King Charles ba, duk in ba wai su suka neme ka ba, ba za ka ga su ba. To aka ce ni irin ɗan gudun hijira ne, kuma a yau yaro da ni a ce shi da kansu ne suka neme ni. To wannan abu ne wanda ya sa ni farin ciki sosai kuma ya ƙara min ƙarfin gwiwa na alfaharin zama ɗan Arewa, kuma in ci gaba da tallafawan da nake yi har ya kai da shekara 3 da suka wuce na ga ya kamata in zo nan Najeriya kuma mu kafa wannan ƙungiyar ta U versus U.
To kai batun a baya ka wakilci ƙungiyar ƙwallon ƙafa a ƙasar Burtaniya. Ya aka yi ka samu kanka a harkokin wasanni a wannan lokacin?
To alhamdulillah na buga wa Arsenal, na buga wa Tottenham. A lokacin da nake Arsenal muna wasa ne da Alex Iwobi. To lokacin da na fara secondary school, an irin ana irin PE ɗin nan, a satin da na fara sai aka ce me zan buga, na ce zan buga table tennis. Na fara buga table tennis, daga baya kuma na je na buga ball. To da na yi ball ne yaran, ka san su Turawa daban suke, in sun ga ka iya abu za ka ga sun yi encouraging ɗinka. Sai suke cewa ai na iya ball, na ce ban iya ball ba. Suka ce na buga wa school team, na ce ni ba zan buga, ni ba su lokacin ba su ma san ni ko yaya nake, me damuwa na ba su sani ba. Ni kuma ina cikin damuwan da ni bana ganin iyaye na, ina dai turancin ma koya na yi a can. Sai na ce ba zan buga wa school team ba. Suka yi dai suka ce na buga. Aka kai ni wurin malamin sports ɗin, ya ce ai shi bai san ni ba, ba zan buga ba. Suka ce ma ya sa ni. To sai ya ce to zai sa ni. To a cikin satin da ya zo suna da wasa. To sai aka ce in zo in buga. To akwai yaran da irin a ce ga makaranta ga filin makaranta sun zo latti, sai malamin ya yi fushi ya ce in zo in buga. Sai ya ce new boy, irin sabon zuwa nan. Na shiga wasan na buga. To daga wannan ranan shi kenan kuma kowa ya zama abokina, saboda na ci ball guda uku aka fara kira na Messi, Ronaldo, har na zo na ci wa makarantar kofi ma, tunda sun ce wannan age group ɗin ba su taɓa cin kofi ba. Na zo na ci musu kofi. To a nan ne aka yi scouting ina zuwa Chelsea. To na fara, to daga Chelsea ne kuma Arsenal suka ɗauke ni. To kaga yadda na fara harkan ball a ƙasan Turai kenan.
Ana kallon ƙungiyoyi ne na hamayya tsakanin Arsenal da kuma Tottenham. Ya aka yi ka samu kanka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham bayan Arsenal?
To ai abin da ya sa na samu kaina a Tottenham shine anguwan da nake Tottenham nake, kuma tsakanina da Tottenham Stadium bai fi minti 5 zuwa 6 don kaga ko yanzu ma gidana a bayan stadium ɗin Tottenham yake. Kuma a lokacin da ake cikin irin wannan gwagwarmayan, ka san su Turai duk wani team a Turai suna da irin foundation ɗinsu na taimakawa community da matasa. To a irin wannan yanayi ne ina bugawa har su ma suka ganni suka ɗauke ni.
A wannan ƙungiya taka akwai yara masu tasowa a nan Najeriya wanda suke harkokin ƙwallon ƙafa. Wace irin gudunmawa za a ba su ganin cewa su ma sun taka leda a waje?
To alhamdulillah dai wannan harkan ƙwallon a can muna taimakawa mutane, kuma yanzu ma a Najeriya akwai yaran da mun zo mun ɗauke su mun fitar da su Turai, akwai wanda yanzu ma suna camp. Kuma wannan zuwan da na yi ma gwamnan Katsina ne ya gayyace ni da na zo na fara football academy a nan Katsina, wanda na gayyato wasu manya-manyan 'yan bal ɗin Najeriya da suka buga wa Super Eagles irin su Tijjani Babangida, Daniel Amokachi, Yakubu Aiyegbeni, Obinna Nsofor, Yusuf Muhammad, duk na gayyato su zuwa Katsina mu nuna wa irin matasan cewa wannan abin da gaske ake, su ma su zama musu kamar role model. Tunda kaga akwai yara da dama ina Turai daga Arewa, zaka ga an zo an ɗauke su, su rasa su ba su san me sunan club ba ko ba su san me a contract ɗinsu ba, su je sun yi shekara 3, 4 kawai suna club ne kuma sun kasa dawowa gida. Irin wannan cases ɗin ina ganin su da dama, kuma ba cases ne wanda kawai zaka ce saboda ni ko agent ko ɗan bal ba ne zaka ka je ka taimaka wa, tunda yawanci suna wani gari ne, bai fi a ce ana ba su ko €100 ko €200 ba, amma in an zo ɗaukan su a nan su ba su san me aka rubuta akan wannan contract ba. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa nake kishin a ce ni ma na zo cikin Arewa, ko ba mu fita da yaro ba, A arewacin nan at least mun ilmantar da kai a irin waɗannan business ɗin.
To yanzu menene burinka da kake so ka cimma na gaba?
Yanzu burin da nake so na cimma a nan gaba, especially in Nigeria, shine ina so You versus You ta zagaye 36 state na Nigeria. Alhamdulillah, yanzu muna Kano, Lagos, Kaduna, Bauchi, muna Zaria. To abin da muke so mu yi shine ta wannan You versus You mu canza wa matasa tunanin su, kada mutum ya ce zai gama karatu ya zo ya ce shi zai dogara kawai sai gwamnati, sai aikin gwamnati. Akwai ma kanka ka tashi ka taimaka wa kanka, ka taimaka wa na kusa da kai. To mu burinmu na nan gaba shine You versus You ta zama ƙungiyar da aka sani, kuma ƙungiyar da mutane suke alfahari da su, wanda za mu yi mu ci gaba da taimaka mutane. Kuma kirarin da nake wa ga matasa shine duk abin da za ka yi a rayuwa, ka zamanto kana neman shawara ga waɗanda suka fi ka sani, ko iyayenka ko magabata. Kuma kada ka zamanto wanda kawai kai kana zaune ne baka aikin komai. Ka ci gaba da ƙoƙarinka kuma ka ci gaba da neman kaga ka fi inda kake jiya. Kamar yadda Bature yake cewa, every little help, whatever you do is for your own benefit.
To kamar matasa wanda suke so su shiga wannan ƙungiya taka, yaya za su yi su bi su shiga wannan ƙungiya?
Alhamdulillah, a nan Kano muna da office ɗinmu, muna da chairman, ina da about 15 management team wa'anda idan suka tuntuɓe mu ta jihar Facebook ko Instagram za su yi magana da mu, kuma za mu ba su registration form yanda za su shigo cikin ƙungiyarmu. Yawa, sunan handle ɗinmu na Facebook shine You versus You Foundation. Sannan kuma a Instagram muna da You versus You CIC, shine YOUVS YOUCIC.